Alaikum, ni da ƙanin mijina, kashi na 25. Tun kafin ya ƙarasa inda suke ya miƙe, haɗe da sara masa, kana suka ƙame waje ɗaya. Sai da ya ce su sauke sannan suka sauke suka gaida shi. Bayan ya amsa ya kalle su ya ce, "Sun faɗa muku wanda ya turo su kuwa?" "A'a, ba su faɗa mana ba sir. Amma da dukkan alamu sun nuna wanda ya gudu shine ogansu." Musa ya maganar. "To ba su faɗa muku inda ogan nasu yake ba?" "Eh sir, ba su faɗa mana ba." "Ok, mu je ka buɗe min ƙofar na gansu. In suka ji duka dole su faɗa ai." Kai Musa ya gyaɗa kana ya bi bayan Janaral Kabir suka nufi ɗakin da aka saka 'yan fashin. Suna zuwa ya saka key ya buɗe. Kana Musa ya shiga ya kunna fitilar ɗakin, kana ya kalli Baba Baɗo ya ce, "Bismillah sir." Kai Kabir ya gyaɗa kana ya cusa kansa cikin ɗakin. Suna nan zaune akan kujera an ɗaure wa kowannensu hannu da bayan kujera. Wani irin tanƙe fuska Janaral ya yi, ya dawo ainihin Janaral ɗin shi. Kallon fuskarsa 'yan fashin suka yi, wani irin miyau suka haɗiye a tare, kana suka shiga zare ido. Takowa ya a hankali ya nufo su, yana zuwa bai yi wata wata ba ya saka hannu saman ƙugun Musa ya zare bindigarsa ya harbi kowannensu a tafin hannu. Wani irin ihu suka kurma gaba ɗayansu haɗe da fashewa da kuka. Cikin kuka suke roƙon shi, "Don Allah sir, ka yi haƙuri, mun yi kuskure, amma ka yarda da mu, ba matarka muka yi niyyar harbewa ba, kai aka ce mu kashe." Wani irin huci Baba Baɗo yake yi, kallo ɗaya zaka masa ka fahimci yau ransa ba ƙaramin ɓaci ya yi ba. Hannu ya saka ya shaƙo wuyan wanda ya yi maganar, kana ya buɗe baki cikin ɓacin rai ya ce, "Dama kai ne ka harbi matata, don gaba ɗayanku ka fi su jiki, shi ya sa ma na gane ka, don haka sai na harbe maka gefen cikinka na rama mata harbin da ka yi mata. Da ba don tana can asibiti ba ma da kanta za ta rama." Janaral Kabir ya yi magana yana mai ɗora bindiga gefen cikin wanda ya harbi Aisha. Ƙara zaro ido waje ya haɗe da fashewa da kuka. Cikin kuka yake faɗin, "Please sir, kar ka harbe ni. Allah na tuba, ba zan sake ba, don wallahi tunda nake ban taɓa yanka ko 'yan yatsun mutum ba balantana kisa. Kawai dai saboda halin da mahaifiyata ke ciki ne ya saka da aka bani aikin na karɓa." "Waye ya baka aikin?" Janaral ya jefa masa tambaya. Wani irin miyau ya sake haɗiyewa kafin ya sake buɗe baki ya ce, "Wallahi wani ne, don Allah kar ka ce sai na gaya maka, don wallahi ya ce duk lokacin da na faɗa maka zai kashe ni." Ɗagowa Janaral ya cikin ɓacin rai ya juya ya kalli gefen da Musa yake tsaye kana ya ce, "Musa, ka kira su Yusuf ku yi musu duka tunda sun zaɓi ci gaba da zama wannan ɗakin. In kun gama gana musu azaba ku ƙara kashe fitilun ku kulle ƙofar ku bar su." Janaral Kabir ya ƙarashe maganar haɗe da miƙa Musa bindigarsa. Kana ya juya a fusace ya bar ɗakin ya nufi part ɗinsa domin zuwa watsa ruwa. Bayan tafiyar Janaral, duka sosai su Musa suka yi wa 'yan fashin. Ba su bar su ba sai da suka tabbatar sun haɗa musu jini da majina. Sannan suka bar su suka kashe fitilun suka kulle ƙofar suka bar wajen. Muhammad kuwa bayan ya bar asibiti gudu kawai yake shararawa a kan titi. Wannan dalilin ne ya sa mintuna kaɗan ya iso gida. Bayan ya yi fakin ya kashe motar ya fito ya wuce part ɗinsa. Yana shiga falon ba kowa, ya wuce sama. Yana buɗe ƙofar ɗakin ya samu Bahijja zaune ta yi tagumi ta lula duniyar tunani. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kai ya wuce toilet. Bata ji shigowar mutum ba ɗakin ba sai ƙarar rufewar ƙofar toilet. Miƙewa ta yi da sauri ta ƙarasa bakin ƙofar toilet ɗin. Ta kasa kunne ta ji ƙarar ruwa. "Ya Muhammad?" Shiru bai amsa ba. Sake kiran sunansa ta yi. "Ya Muhammad, menene?" Ya tambaye ta a ɗan tsawace. Cikin sanyin murya Bahijja ta sake buɗe baki ta ce, "Wai ina ka je ne tun da na tashi da asuba ban gan ka ba? Ka san za ka fita ba sai ka tashe ni ka faɗa min za ka je waje kaza ba?" "Haba Bahijja, ba fa kwana zan yi a toilet ɗin ba da za ki dinga min tambayoyi ina ciki. Ai duk abin da za ki tambaye ni ki bari na fito toilet ɗin." Ya yi maganar rai ɓace. Cikin sanyin jiki Bahijja ta koma ta zauna ta fashe da kuka. Cikin kuka take faɗin, "Haba Muhammad, me yasa kake min haka? Na gaji da halinka wallahi." "Wani hali ne da ni?" Ya tambaya a lokacin da yake fitowa daga cikin toilet ɗin. Ɗagowa ta yi ta kalle sa kana ta ce, "Abin da kake min. Kullum sai ka fita ba za ka faɗa min inda za ka ba." Bai ce komai ba, ya ƙarasa ya zauna gaban mirror kana ya ɗauki mai ya shiga shafawa. Bayan ya gama ya miƙe ya ƙarasa gaban wardrobe ya ɗauki ƙananun kaya jeans da t-shirt ya saka. Ya sake komawa gaban mirror ya ɗauki turare ya feshe jikinsa da shi. Kana ya tako ya zo ya zauna inda take ya kalle ta ya ce, "'Yan fashi ne suka shiga gidan Hamma Kabir da niyyar kashe shi, amma ba su samu nasarar yin haka ba. Sai dai kuma sun harbi matarsa a gefen ciki. A yanzu haka ma suna asibiti. Tun wajen 2 na dare na ɗauki mama na kai ta, ita ma sai yanzu na dawo na bar ta a can." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku, Allah sarki ƙawata. Waye ƙawar taki?" "Aisha mana, wallahi tana da kirki sosai, yawanci tare muke yini, tana zuwa.
Ni ma ina je mata. Bahijja ta faɗa cikin kuka. Kina nufin tana zuwa nan? Kai Bahijja ta gyaɗa ba tare da ta damu ba. Lallai ma Aisha, wato ma bayan fitata kina zuwa part ɗina wajen matata. Ni ne dai baki so mu haɗu. Shi yasa kika daina kula ni, kika daina min reply ina tura miki saƙo a WhatsApp. Wai tunanin me kake yi ne dear? Tun ɗazu ka bar ni nake ta magana ni kaɗai. Maganar Bahijja ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya lula. Kallonta ya kana ya ce, me kika ce? Cewa ne ka tashi ka kai ni asibiti na duba Aisha. Ba yanzu zan je ba, sai zuwa dare, bacci nake ji. Ya bata ansa. Cikin mamaki ta kalle sa ta ce, kana nufin yau kuma bacci za ka yi da waɗannan kayan? Sai a lokacin ya tuna ashe ba jallabiya ko ƙaramin riga ya saka na bacci ba. Me a ciki in na yi bacci da su? Babu. Ni bari na je na yi wanka na fito na zo na samu wani abu na ci kafin na tafi, kar wannan ɗan naka ya dame ni. Tana kaiwa nan ta shiga rage kayan jikinta, ta ɗaura towel ta wuce toilet domin yin wanka. Da kallo ya bi bayanta da shi har ta shige toilet ɗin. Tagumi yana tunanin da ban san wane iri ba ne. Sai can na ji ya ce, yes, na samu mafita. Haka ma zan yi insha Allah. Ya yi magana cikin ƙwarin gwiwa. Janaral ko yana zuwa part ɗinsa bayan ya shiga falon. Idanunsa ya sauka akan jinin Aisha da ya bushe a ƙasa. Lokaci ɗaya komai ya shiga dawo masa. Sannan ta taho da gudu ta tsaya gabansa tana cewa, kar ku harbe shi, amma sun yi kunnen uwar shegu suka harbe ta. Shafa sumar kansa ya yi haɗe da busar da iska mai zafi daga cikin bakinsa kana ya wuce ɗakinsa. Ya zo zai wuce ya tafi ɗakin sai ya ji shashshekar kuka sama-sama. Dakatar da tafiya ya kana ya juya ya nufi ɗakin da yake jin kukan. Yana zuwa ya murɗe ƙofar ya ji ta a rufe. Don Allah ku yi haƙuri, kar ku kashe ni. Da Allah malama ki buɗe ƙofar, mai gidan ne. Basira ta ji Janar ya faɗa. Ai Basira na jin muryarsa ta miƙe da sauri ta zo ta buɗe ƙofar. Kukan me kike yi? Kuma su waye za su kashe ki? Wallahi yallaɓai, na ji harbi jiya da daddare. Tun jiya hankali na a tashe, ban san wa aka harba ba. Wannan dalilin ne yasa tun jiya hankali na yake a tashe, tun da na tashi har yanzu ban koma bacci ba. Sabida a tunanina ni ma za su zo su shigo su kashe ni. Ba wanda aka kashe. Aisha ce aka harba, ita ma ɗin an yi nasarar ceto rayuwarta. Yanzu haka ma daga asibiti nake. Ki fito ki gyara gidan nan, an kama su. Suna can za a musu hukunci daidai da abin da suka aikata. Ya yi magana haɗe da juyawa bar wajen ya wuce ɗakinsa. Ajiyar zuciya Basira ta sauke kana ta ɗaga hannu sama ta yi hamdala. Kana ta juya ta fita domin zuwa aikinta. Shi kuwa Janaral yana shiga ɗakinsa waya ya ciro ya buga wa mama waya. Ya tambaye ta jikin Aisha, ta ce da sauƙi. Alluran bacci ma aka zo aka mata saboda kanta ciwo yake. Ya ce Allah ya bata lafiya. Bari ya yi wanka yanzu zai dawo. Ta ce ba komai. Daga haka ya katse kiran. Ajiye wayan ya shiga toilet ya yi wanka ya fito kana ya shirya cikin manyan kaya. Ya kwashe wayoyinsa da key ɗin motarsa ya fita. Kafin ya fita, ya ce wa Basira ta zo ta kulle ƙofar kuma kar ta kuskura ta buɗe wa kowa, ta amsa da to. Yana fita ya nufi wajen ajiye motoci. Yana cikin tafiya idanunsa suka sauka akan wasu CCTV kyamara da ke part ɗin mama. Nan ne ya tuna da ashe akwai CCTV kyamara a gidan nasu. Dan shaf ya manta, kasancewa bai fiye zama ba. Da ya zo ya yi kwana 2 yake komawa wajen aiki. Good! Ya furta haɗe da shigewa part ɗin mama. Da sallama ya shiga falon ba kowa. Gefen falon inda wani ɗan ƙaramin ɗakin da ake ajiye laptop ɗin da ake duba duk wasu abubuwan da suka shafi part ɗin mama na shige da ficen kowa ya nufa. Yana zuwa bayan ya buɗe ƙofar ya shiga ya kunna fitilar wayarsa. Ya haska cikin ɗakin ya nemi makunnin fitilar da ke cikin ɗakin ya kunna. Kana ya kashe fitilar wayarsa ya saka waya a aljihu. Kana ya ƙarasa cikin ɗakin ya ja kujerar da ke gaban laptop ɗin ya zauna. Haɗe da kunna laptop ɗin. Shige da ficen 'yar aikin mama Yasira ya fara cin karo da shi inda take share-share da goge-goge. Gaba ya yi da shi kaɗan. Take ya kai shi wajen abin da ya faru jiya. Saukar mama da shigowarta kicin ma da duk abin da ya faru jiya har zuwa dare da ta tafi ta kwanta. Da ma shigowar Muhammad gidan. Dan ƙara volume yayi ya ji me Muhammad ɗin yake faɗa sanda ya shiga falon. Bai ji komai ba, sai dai ya ga lokacin da ya shigo ya jima tsaye a falon kafin ya wuce sama. Jim kaɗan ya sauko da mama, cikin sauri suka fita. Kashe laptop ɗin ya yi haɗe da miƙewa ya kashe fitilar kana ya fita. Ya kulle ƙofar ya juya ya bar wajen. Yana fita ya ƙarasa ya zauna kan kujerar da ke falon. Kana ya shiga ƙwalla Yasira kira a hankali kamar mai ciwon baki. Yasira, Yasira, na'am. Yasira ta amsa haɗe da fitowa ta zo ta durƙusa har ƙasa ta ce, gani yallaɓai, ina wuni? Lafiya, ya mai jiki? Nan ma dai alhamdulillah ya amsa. Kana ya sake buɗe baki ba tare da ya kalle ta ba ya ce, ki kawo abincin. Ya sake faɗa a taƙaice. Da to Yasira ta amsa, kana ta miƙe ta koma kicin ɗin. Jim kaɗan ta dawo da basket kana ta kalle sa ta ce, ga abincin yallaɓai. Kai ya gyaɗa. Haɗe da miƙewa ya anshi basket ɗin da Yasira take miƙa masa ya juya ya bar falon.
Ta gama shiryawa kenan, ta ci abinci, ta yi komai. Bayan ta masa salama ta fito part ɗin nasu ta nufi wajen ajiye motoci. Da ya fito daga part ɗin Mama bai ganta ba, ya wuce motarsa. Sai ji yayi an kira sunansa. Hamma General. Juyawa ya kalli wajen ya ga Bahijja ce. Bahijja ko da motar ta za ta shiga. Ganin Baba Baɗɗe ne yasa ta kira sa haɗe da juyowa ta nufi inda yake tsaye. Tana zuwa ta shiga gaida shi. Ina kwana, Hamma? Lafiya lau, Bahijja, ashe abin da ya faru kenan? Eh wallahi. To Allah ya tsare gaba ya kuma ba Aisha lafiya, amin. Ya ansa a taƙaice yana yatsuna fuska dan ya gaji da magana. Bayan ya gama ansa ya kunna motarsa haɗe da buɗe bayan motar ya saka abincin, kana ya rufe, ya zaga mazaunin direba zai shiga ya ji ta sake cewa, na shiga mu je tare ne, Hamma? Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, ki tafi da motar ki. Da haka ya shiga motarsa ya tada ta ya ja. Gateman ya buɗe masa gate ya ja ya bar gidan. Da kallo Bahijja ta bi bayan motar da shi har ya bar gidan. Hamma kenan. Ai in baka yi haka ba, ba zan gane miskili ne kai ba. Ta faɗa, haɗe da juyowa ta koma wajen motar ta ta kunna ita ma. Bayan ta amsa gaisuwar da security ɗin suke mata, ta shiga ta tada motar ta ta ja ta bar gidan ita. Baffa Aisha kuwa, sosai asirin da Inna Jummai take masa ya ɗan fara barin jikinsa. Da taimakon rubutun da mama ta aiko masa da kuma rashin cin abincin Inna Jummai, ya samu ya warke. Kuma dama asirin ba wani kama shi yayi sosai ba, saboda shi mutum ne mai yawan addu'a. Yanzu kam ko 'yan tsoron nan nata da yake ji ya daina. Tunanin mutuwar matarsa Kaltum, maman Aisha, kuwa ya dawo masa sabo, don yana yawan mafarkinta a 'yan kwanakin nan. Inna Jummai kuwa sosai ta yi baƙin ciki akan rashin cin abincinta da Baffa baya yi, da ma fahimtar warkewar da ya yi duka. Don a yanzu hankalinta a matuƙar tashe yake, don kuwa ta je wajen bokanta Yazu. Yazu ya ce babu abin da zai iya yi a kai, sai ta kawo miliyan 2 saboda aikinta akwai wahala sosai. Tun ranar da ya faɗa mata haka ta dawo take neman kuɗi, amma bata samu ko sisi ba. Don bayan 25,000 da ya rage mata bata da ko sisi bayan shi. Baffa na zaune ɗazu a ƙofar gida mama ta kira ta gaya masa Aisha bata da lafiya suna asibiti. Ya ce ga shi nan zuwa. Ba tare da ya koma cikin gidan ba ya nufi titi domin zuwa samo abin hawan da zai kai shi asibitin da aka kwantar da Aisha. Saboda mama ta gaya masa sunan asibitin.